Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi yalqa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da domin fara karatun wannan littafi mai albarka insha Allah, mai suna Alwasa'ilul Mufida lil Hayati Sa'ida na wannan babban malamin Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala, malamin malaman malaman wannan zamanin kenan. Da wani babban malami mafi yawanci za ga ko dai shi ko malaminsa, shi in yana da shekaru kamar 70 ko 80 zuwa sama, in ƙasa yake da haka to malamin malaminsa ne, musamman wanda ya kasance a ƙasashen Larabawa daga Saudiya zuwa inda ya sauwaka. Wanda wannan littafin sunansa tukunna kafin mu shiga bayani akan mai littafin, Alwasa'ilul Mufida, hanyoyi masu fa'idantarwa, hanyoyin da idan ka bi su masu fa'idantarwa za su kai ka lil hayati sa'ida, ga rayuwa mai daɗi. Kowa cikinmu nan so yake jin shi a cikin rayuwa mai daɗi. To ya ake samun rayuwa mai daɗi shine malam ya rubuta ma cikin wannan littafin nasa mai albarka insha Allah. Sannan shi malamin kuma shi wanda aka fi sani da Sa'adi, amma a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ya gafarta masa, ya dace a ce mun san wani abu cikin tarihinsa a gurguje. Ana ya ce mana Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya ce tarjamatun muhtasiratun lil mu'allif. Ya ce tarjama dunkulalliya ta malamin, manufa za a yi ma bayani wane ne shi, a baka tarihinsa a dunkule. Wanda wannan tarjama wanda suka yi shine wanda suka buga, su a suka buga Wizaratul Shi'unil Islamiyya, an gane ko? Manufa daular Saudiya ita ta ɗau matsayin, ta ɗau nauyi mai buga asalin littafin, mu kuma a nan Shamsu ya ɗau nauyin buga mana littafin. Amma a ciki Allah ya taimake mu, ba su sa copyright cewa haramun ne kan wani ya buga ba. To tunda sun ba abin a sake, mu ma mun buga shi a sake. Da mu da su dan da Allah ya haɗa mu wajen ladan. Da mafi yawanci ita wannan maktaba duk littafin da ta buga asalin sarabawa ake kyauta kyauta. Duk Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya ne, na Ibn Baz, na Ibn Uthaymin, na Fauzan, na duk gaba ɗaya buga ake ana rabawa kyauta domin neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wani lokacin za mu bayani akan daula ta Saudiya, kasancewa mun ga nan da can ana kai mata yago. Ko cikin satin nan na ji wani Dr. Suleiman, ɗalibin 'yan gadon ƙaya, yana bayani akan wai makircinta da cutarwarta ga addinin musulunci, wanda kana ji kasan shine makirin kuma shine mai cutar da musulunci, wanda ba a maganan muke ba, nan gaba in Allah da za mu zo kanta. Kafin kuma satin mun gani sati biyu uku da suka wuce daga ɗan gidan kuma shi ma maganganun da ya yi akan daula ta Saudiya, Allah ya dawamar da ita ya kuma sake kyautata ta bisa adalci da shari'a ta Allah subhanahu wataala. Na mala ya ce tarjama dunkulalliya ga malam shi mai littafin. Ya ce hadhihi risalatu, wannan risala, wannan saƙon, wannan littafin, allati baina aidina, wanda yake a hannunmu, tad'ul khututa al'aridata, tana sanya layuka dogaye, lissa'adatil haqiqiyya, ga samun rabauta ta tabbas, allati yanshuduha almar'u, wanda mutum yake neman ta, wa yas'a ilaiha, kullun yana tafiya ne. Me kake fita neman kuɗi don ka samu me?
Don ka samu sa'ada ko? Me kake kaza don ka samu sa'ada, sa'ada, sa'ada. Amma ya ake neman ta? Shine malam zai ma bayani. Yace ba'idatan anil junuh albashari, ya ce nesanta daga karkata na dan adam, wa mu'tamidatan fi rasm al-khutut wal zawaya anil adillati al menene al makina ne gome.
أي نعم، هكذا.
Na'am, na kama bai ba anil ala al adillati al makina min al qur'ani al azim wal irshad an nabawi al Hakim. Yace wacce za ta kasance cikin zanen layuka da hanyoyi wanda suka kasance ƙarƙashin dalilai masu ƙarfi daga littafin Allah mai girma da shiryawa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai hikima. Wahiya, mala ya ce ita din hiya nafsuha as-sa'ada, ita ce karan kanta rabauta allati yatamannaha rajulul mu'minu. Amma wace mutum mumini yake neman ta? Mumini in ya samu duk abin da ya samu ya rasa wannan, wallahi ya rasa sa'ada. To ba ga babban misali kullum muna bayarwa ba, sai ga a Turai wani yana da dala miliyan, dala biliyan kaza, amma sai ya rataye kansa, ya bar wasiƙa a jihunsa: ni na rataye kaina, rayuwa ce ta mun kunci. A kai kuma kana ganin jaraka 300,000 ne, kana ganin ka samu kuɗi na Dangote ka tsallake, shikenan ka samu rabauta. Ƙarya ne wallahi, ba gaskiya ba ne. Rabauta ƙarƙashin addini ake samunta. Ba ka da ko sisi, amma za ga kamar kafi kowa saboda ka san kana tare da Allah, sai ga ka samu kwanciyar hankali, ka samu nutsuwa. Kamar yadda wani malami yake ta kai law alimal muluku wa abna'ul muluki ma na'ishu minan na'imi, ya ce lajadaluna bisuyufi. Yace da shugabanni da 'ya'yan shugabanni sun san abin da muke rayuwa cikinsa na ni'ima, ya ce wallahi da sai sun yaƙe mu da takofi, cewa sai sun ƙwace ni'ima ta da hannunsu. Su mai ni'ima ko zai wuce a mai wi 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 shi ke lafa me ya tsaya a sara masa, fada su bi shi a guje a kewaye shi, sai zo gida ya kasa bacci. Kai baka sani ba ne, ya zo ya kasa bacci, ya zo yana ta tunani yana wa kai kuma wannan fa kai da Ubangijinka ne. Kai waye hana kai sallah yau da dare? Yau da daren nan in dare yayi, wane ne zo da bindiga ya halaka? Ala ake samun rabauta. Amma mulki ko karsuna kake ne ba, sai ka kasa yin bacci wajen mitin, wajen ya za yi wannan fa. A Hausawa matsalan mu Muktar ne, inda mun ribace shi ai mun ci mulki, sai ga ana mitin da kai da kuɗi da waye da menene da haka za a siye ka. An gane ko a waje kaza wane ne, to ya za an yi an yi, to yaya kawai a kautar da shi ko a mai shari a kai shi farza har a gaba yana ɗaure, sai daga baya ya fito wane haka. Kaga shi bayan ya yaka kuma ba zai ko ya samu mulkin ina rabauta. Shi yasa za ka ga ya kasa tafiya shi kaɗai a kan layi, ya gwada ya gani. Duk wani mai bukari ya gwada ta ce shi na al'umma ne, za ya biyo daga zuwa farko zuwa ƙarshe, gwamna ne ko shugaban ƙasa shi ɗaya, ba tare da wani bodyguard ko wani ba, ko ciyaman bai isa ba, ciyaman ne. Ni da na a taron na ga wani ciyaman ya to taron cikin local government, wannan cewa wannan ɗan iskan yana nuna shi, ciyaman ɗin sai ɗauke kai ce da kai ɗin da ke da kai bilailasi. Shi da wani aboki na kiran sai ciyawa ne ce a bashi wannan baka sanya maka ba, ina ɗan iska na ya ɗauko ni na zama shugaban 'yan daban kamfen ɗinsa. Ya ma alƙawari, ya san tela ne ni na talauci, ya ma alƙawari wallahi zai ina yana ci za a buɗe min shago, har yau ya ke buɗe min. Ban na ci gaba da zagin ɗan iska kawai, ya juya kawai. Sai ana tafiya ce wannan mazinaci ne, kuma wallahi ka sai masa komai, kai mamaki. To ina wannan shi ya samu ciyaman ɗin, mai amfanin ciyaman ɗin in baka samu ba da wani wanda zai zo cewa ɗan iska haka kawai kana tafiya, ashe ba ni'ima ba ce, wallahi ba ni'ima ba ce.
Shi yasa gwanda ka kiyaye ni'ima, ba wai samun mulki ba ne. Su masu neman mulkin ne suke tsammanin haka, amma shi ba bayan ya samu to kuma hankalinsa ya tashi. Shi yasa za ga yana sauka ko ya kusa sauka daga mulkin, hankalinsa ya tashi. Inda za a ce ba da rabin kuɗinsa kai gaba ɗaya, inda zai sanya zai tazarci, wallahi zai bayar, saboda jiniyan nan da yadda ake bin sa a baya, wallahi ba zai yi wasa da ita ba. Allah ya kiyaye mu. Wannan kuma ba rabota ba ce. Yace wa yahyaha almujtama'ul mu'min, mujtama society na muminai a ƙarƙashin ta suke rayuwa. Yace li'annaha at-tariqul wahid, saboda ita ce hanya ƙwaya ɗaya, litanzimi masiratihi fil hayati, wajen tsara rayuwarsa a cikin, wajen tsara tafiyarsa a cikin rayuwa, ala taqwan min Allah wa ridwanin, da a ƙarƙashin tsoron Allah da neman yardarsa. Ya ce wa katibu risala, manufa ya ma bayanin littafin a dunkule. Wanda ya rubuta littafin kuma huwa sahibul fadila, shine babban malami a Sheikh al'alimu al'allama Abdurrahman bin Nasir bin Abdullahi Ali Sa'adi, wanda an fi saninsa da As-Sa'adi. An gane? Al-maulud bi Madinati Unaiza, an haife shi a gari ko ƙauye na Unaiza bil Qasim, a ina? A Qasim, a Saudiya kenan ko, fi iqlim Najd bil Mamlaka al-Arabiyyah as-Saudiyya, a ɓangare na Najd, an gane, a Mamlaka Arabiyyah as-Saudiyya. Saboda 'yan daula Usmaniya, 'yan Turkiya su bata Saudiya, shi yasa har yanzu zaka ji an ce in wani tsohon banza ne sai a ce tsohon Najadu ko? Me ake nufi da tsohon Najadu? Kawai fa iskanci ne, ba wani abu ne ba, ba wani wanda aka sani wani tsohon Najadu, wani ɗan iska da aka ci. Amma me don alalata so suke gaba ɗaya su karɓe ƙarfi na wai musulunci ya koma ina? Ya koma wajensu Istanbul, can garin da za ga ababen mamaki kala-kala. Amma har yanzu wanda bai gane ba sai ka ji wai ya zo ya zage Saudiya, yana kuma yana yaban ina? Yana yaban Toki. Babban abin da zai nuna ma ƙarya abin a zahiri, suwa suke aiki da addinin musulunci? Ka kalli shugabannin guda biyu, ka kalli kuma daular guda biyu, ya tsarin suke. Wannan sun ce tsarin su littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wancan kuwa har yau so take a shigar da ita mai Turai. To an je gaba ɗaya mai Turai, ɓangaren Turai suke son mai suke son shiga. Har yau sai haƙuri ake ba su. Duk sun canza sunayen ma. Yanzu sai dai ka ji Erdogan shi shugaba. Asali ba sunanka Muhammad, wa an daina Muhammad a can, sai da ce hey, wai Muhammad kenan. In Faisal na ce Faisal. Dole sai an bata wai saboda me? Su daidai da ƙasashen Turawa. Kuma ka kalli shugabannin nasu da mutanen can, kowa za gan shi ya sanya necktie ya fito yana tafe. Wai amma a haka wai sai wani ya zo ya ma burga da sunan wai a nan ne ake taimakon musulunci da wane ne. Ka je ka ga yadda Isra'ila da yin Isra'ila suke watayawa ga dola ta Yahudawa. Ka je ka gani, ka je ga taimakon da suke wa irinsu. Shi yasa za ga duk wani mafi yawanci ta'addanci da ake a duniya da sunan musulunci, suwaye suke yi? 'Yan Ikhwan ne. 'Yan Ikhwan kuma ba su da wata daula sai can, sai Turkiya. Zai zo ya sa a tada bam a Najeriya, sai ya gudu Turkiya, sai a bashi wajen kwana, a bashi taimako, a tallafa masa. In abin ya ƙi ba zai iya dawa ba, an bashi ma takardar ɗan ƙasa ya yi zamansa. Allah ya kiyaye mu. Amma abin da akwai abin mamaki. Ya ce wa kana abuwahu, ya ce iyayensa sun kasance kad tuwufi ya fi sugohi, sun mutu yana ɗan ƙanƙanansa. Wallahi za ga wanda ya tashi cikin wahala, inda ya kiyaye to ya fi ƙarshe mai kyau. Inda ya tashi cikin wahala to ƙarshensa ya fi kyau. Amma wanda ya tashi cikin jin daɗi da matsala, In jin daɗin ya yi yawa, ƙarshensa baya daɗi. Wannan duk muna gani, ka gani, na gani. Sai ya wuce a ce ka san wancan ɗan gidan Alhaji wa ɗan kaza, lokacin muna yara sa'an mu ne, amma lokacin yana da mashin, yana da mota, wata har da doki da wane ne. Yanzu ya dawo ko keke babu, kuma ba zai iya leburanci ba, sai dai in kuwa da ya wallahi zan je ba ta zan je, wallahi kuɗin mota za ka ba, ba ta tafi a kafa ba, saboda zuciya ta mutu da ya samu shagwaba da yawa. Da haka iyayensa sun mutu yana ɗan ƙanƙani. Illa annahu kana ala qadarin wafir min adh-dhaka wal fitna, sai dai Allah ya bashi kaifin hankali da kaifin hadda, wa ragbati fi talab al-ilm, da kwaɗayi wajen neman ilimi. Wa qad bada'a hifdh al-Qur'an, ya fara hadda al-Qur'ani fi sinnin mubkira, a shekaru wanda suka kasance manufatin yana ɗan ƙanƙani ya fara ‘yan shekaru, hatta a tamma har ya haddace shi, kai wa atqanahu, ya kuma zama gwani na gwanaye a hadda Qur'ani fi thaniyata ashara min umrihi, a shekara 12 ya zama gwani na gwanaye. In kun kai shi Maiduguri zai tsallake, ba lalle za a ce wajen hadda ba. Ya ce wa shara'a fi talabil ulumi, haka ne ya fara neman ilmomi na addini. Wa akhadha yatalaqa an ulama'i baladihi, ya fara ɗaukan iliminsa a wajen mai malaman garinsa. Wannan shine asali, ɗaukar ilimi wajen malaman garinka sannan kai tafiya. Wannan shi aka sani a wajen malamai magabata. Ya ce wa ghairihim, da wasu malamai, mimma qadima ilaiha, cikin wanda ya zo wannan gari nasu Unaiza. Ya ce wa baddala juhdahu fi sabili dhalik, ya sanya iya ƙarfinsa wajen neman haka, hatta nala alhadd al-awfara, har sai da ya samu rabo mai yawa, wal nasib al-akbar, da kuma rabo mai girma, min al-ulumi, na ilmomi, wal ma'arif, da kuma sani. Wa fi sinni thalithati wal 20, a shekara yana ɗan shekara 23, ka kula, ibtada'a aljam baina talabati ilmi wa tadrisihi, sai ya haɗa ababe guda biyu, ya je koyo ilimi, shi ma ya zo ya karantar da ɗalibai. Yana ɗan shekara 23. Wastifadatihi wa ifadatihi, da neman fa'idar ilimi da shi ma ya ba da fa'ida. Ya ce wa qada fi dhalika, ya kashe a cikin haka jami'a wakati, gaba ɗaya lokacinsa, kai ɗula hayati, da rayuwarsa, ba abin da ya sani sai me? Sai ba da ilimi. Kai, irinsu suna da yawa. In ka ji cikin malamansa da za mu kawo, Muhammad Aminu Shankiti, har ya mutu bai san kuɗi ba. Kuɗi wannan yana aiki a jami'a Islamiyya, amma ana ɗauko albashi aka ce malam gashi, table payment a lokacin ko ba banki, malam gashi, sai ce to masha Allah, sai danna a aljihu. Yana zuwa babban ɗansa sai ɗauko ya ce gashi, a je a harka gida. Ba ruwansa da harka, ba wanda zai tambaye shi kuɗin cefa ne ko kuɗin, ba ruwansa da wannan harka, kawai shi ilimi. Wani ya ce an kawo malam tsakanin dala da riyal da waye, zai ya kalle su aka ce wanne ne, ya ce shi bai san shi ba. Ba a iya bambancewa. Amma yanzu yara sai a hankali, wani kalin kafin ya ɗan girma, ɗan ƙarami ba tun bai fi shekara 2 ba, in ka haɗa mai ₦5, ₦10, ₦50, 200, 1,000, yana zuwa zai ɗauke 1,000. In ka ɗauke 1,000 sai ga 500 ai ta fi yawa, sai ga ya ɗauke, bai fi shekara 2 ba. Yanzu irin wannan ya kake ganin rayuwar za ta kasance? Wannan za ka ce bai san kuɗi ba, wannan ai da sanin kuɗi ba ya tashi, kafin ya ba waye da wani a cikin gida ya waye da kuɗi ko? Allah ya kiyaye. To da haka su gaba ɗaya rayuwarsu kawai wajen ilimi, kuma sun yi rayuwa mai daɗi, kuma da suka yi haka Allah ya ba su duk komai, amma komai da aka ba su kuma ba su ɗauke shi a matsayin komai ba. Shi yasa an kaji Cikin ɗalibansa Muhammad Saleh ibn Uthaymin, Allah ya gafarta masa, wata rana sarki ya zo ziyara gidansa. Da zo ziyara gidansa aka gaisa, waye waye ce za mu gina ma wani gida, gidan ya ma kaɗan, za mu gina ma sabon gida a nan unguwa, za mu nemi waje mu gina. Ya ce a ina gina wani gida a nan wajen Mansuriya, in ba manta so da ya faɗa ba. Ɗalibai suna zaune a wajen. Malam, yaushe ya fara ginin gida? Da aka gama ya tafi, sai suka ce aka makalla na gida. Ya ce Mansuriya kamar nan. Na ce a nan wajen Bawat. A wajen ina Bawat? Malam, a ina kake gina gida? Ce ba da makabarta ba. Sai ce gidan da nake gina an gane? Ya ce nan nake gina a wanka ne za a gina. A ce alhamdulillah. Wata ila sai ka sanya ka dinga tuna masa. Wallahi rayuwar ba ɗaya take ba. Yanzu malamai su ne masu tafiya wajen gwamna, wajen sarki, neman fili, neman gida, neman makaranta, neman wane ne. An lalace. Duk da aka tafi aka lalacewa ta zo. Allah ya kiyaye mu. Ya ce wa qad talaqal kathiruna anhu wa intafa'u bihi. Ya ce da dama sun ɗau ilimi a wajensa kuma sun samu fa'ida da shi. Wa min shuyukhihi, da aka ji cikin malamansa da akwai na ɗaya a Sheikh Ibrahim bin Hamad bin Jasir. Wannan wa kana awwala man qara alaihi, shine farkon me, wa kana awwalu man qara alaihi, shine farkon wanda ya karatun Qur'ani a wajensa, shine babban aramansa. Sai na biyu a Sheikh Saleh bin Uthman, wannan qadi Unaiza, alƙali ne a garinsu na Unaiza. Akhadha anhu, ya ɗau ilimin da ya ɗauka wajensa al-usul, usulul fiqh da al-fiqh da at-tauhid da at-tafsir da al-arabiyya. Wala zamahu ila wafati, ya lazimci malam, baya ganin wai na yi ilimi har sai da malam ya mutu. Ya dinga lazamta duk inda zai je suna tare, ya da masa bamba ko. Ya ce wa kana shekhu za ma'rifatin tamma, shi wannan ya san yana da ilimi cikakke bil fiqh da fiqh wa usuli da usulul fiqh. Yace wa khibratan kamila, yana kuma da sani sosai bi tauhidi da tauhidi. Dama malaman Saudiya ai ba wasa. Wa ma ilayhi bi sabab ishtigali bil kutub al mu'tabara, da abin da suke da alaka da waɗannan ababan, saboda shagaltuwar ta ci ma alƙalin ya da littattafai al mu'tabara wanda a musulunci ake kula da su, manyan-manyan littattafai, Bukhari, Muslim da makamantansu. Yanzu a ka je ka ga alƙalai na wannan zamanin, alƙali ne amma me, alƙali ne amma ba zai iya biya ma risala ba ma, kuma a shari'a court alƙali ne an kawo Sahih Bukhari sai dai ta juya ido, shi an koya masa wasu 'yan bababbaka ne kawai. An samu matsala tsakanin mata da miji, bashi ya za a yi a alkawarin bashi ya kaza, shi kenan kawai iya nan. Amma su ina in an ce ma alkali yana da ilimi mai yawa. Ya ce wahtimami bi tasanif Ibn Taymiyya wa Ibn al-Qayyim hasa. Sannan shi ma malamin nasa shi yasa shi ma ya koya, yana da ba da muhimmanci kan karatun littattafan Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim a keɓance. Ya ce kama kana za inayatin fa'iqa bi tafsir, kamar da shi wannan malamin nasa yana da kula sosai da tafsirin Qur'ani. Ya ce wa mai wa fununi da fanni fanni na Qur'ani, usul tafsir, usul abuna ulumul Qur'an, kace alqira'at, kace haka kai ta ambata. Ya ce fa qara'ahu hatta bara'a fihi wa atkana, ya karatu a hannunsa har sai da ya kai ya bara'a, hatta bara'a minhu, har sai da ya zama gwani, ya ƙware a ciki, wa atkana, ya ƙware wannan fannin a wajen malam. Ka duba gani ba dagiya ko. Ya ce wasarat lahu alyadu at-tula fihi, ya kasance yana da dogon hannu a ciki, manufa yana da ilimi mai zurfi a ciki.
To malam shi kansa walahu min al-mu'allafat fi tafsir, shi ma yana da mu'allafat da ya akan tafsiri shi abin as-Sa'di. Na ɗaya da akwai Taysiru Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, sunan littafin Taysir Karimur Rahman. Mafi yawanci muna da shi ko, amma za a ga sabanin shi yanda ya faɗa fi tamaniyati ajza, an yi shi volume guda nawa? Guda takwas. Mu nan tunda kai son kuɗi ne da kai, sai suka dunkule ma shi a waje guda ɗaya, sai ka yi haka kana mannewa, kuma baka san yana cin ido ba. In kana da kuɗi malam, ka nemi ka dinga sayan littafi mai rubutu manya, sai idan ka jima ana buga. Amma kana ba idan ka wahala, to kai ma kana sake wahala. An gane ko? Mujalladi takwas ne, amma mu yanzu yana mai mujalladi ɗaya. Da yawan can fa sai Taysirul Latiful Mannan, shi ma tafsiri ne fa nasa, fi khulasati tafsirul Qur'an. Bayan yayi wancan mujalladi takwas, sai taikaice shi a mujalladi ɗaya, volume ɗaya. Kai, waɗannan suna da lokaci. Mujalladi takwas, kai ko iya shi kai ka mutu kawai kayi. Kuma ba iya abin da ya ba kenan. Kuma wannan ba tare da fa yana koyarwa safa na dare ko da yaushe. Su karatun su ba irin namu ba ne. Mu yanzu nan ana mana kallon muna katu sosai, saboda muna yi me? Muna yin bayan asuba, Litinin, Laraba, Juma'a, muna yin bayan magariba kullum. Kai sai ka ga ai karatun ya yi yawa, wanda yawa. Ka je inda ake karatun, duk lokacin da aka yi sallah sai an yi karatu. Ana asuba za a fara, sai an kai wajen 8, 9, 10 an tashi. Ana azar an ɗora daga ƙarfe 1, sai an kai wajen 3 ko 2:30 an tashi. Ana la'asar sai an kai wajen 5 da wani abu. Ana magarba dama ha isha, ba isha a ɗora hawa wajen 9. Kuma wannan har ya zama jinin kowa, har an saba. A wannan sai kai malam ba kwa gajiya kullum kullum da ake yi, kowa fita yake a harkokinsa. Wani ma iya fita saboda kana shagaltuwa da wasu abubuwa, ka je ka ajiye littafin, sai za ka takala waya na ajiye shi ne, saboda ko ba za amma ba ka yi. Amma an ce in irin wancan karatun ne, kullum da littafi a hannunka, ba ka da yawan abokanai, har ba ka son wani ya zo na kusa da kai, sai dai wanda za ku yi muraja ta karatun addini tare da shi. Sai me wanda yake da alaka da tafsiri dai, Alqawaidul Hisan li tafsiril Qur'an. Wasu ka'idodi malam ya kawo mana masu kyau da ya koya mana da ake tafsiri na Alqur'ani. Bai dace mutum ya fara tafsirin Alqur'ani ba tare da ya san wannan littafin ba. Yace wa min mu'allafatihi, haka ne yana daga cikin littattafansa, allati yunsahu biqtina'iha, waɗanda ake yin nasiha da a mallake su. Yace wal istifadati minha, da kuma me a samu fa'ida da su, siwa ma taqaddama, in an cire waɗanda suka gabata. Yana da wasu littattafan da akwai na ɗaya Al-Irshad ila Ma'rifatil Ahkam, mai kyau ne wannan shi ma. Sai Ar-Riyadun Nadira, sai Bahjatu Qulubil Abrar, sai Manhajus Salikin wa Tawdihil Fiqh fi Din. Muna yin zago?
Insha Allah.
Na'am, muna yin wannan, ko mu ce Shamsu yana yin Kitabul Biyu. Mu dai ban fara ba, za dai fara. Shi ma wanda zai fara sai ɗauko Kitabul Biyu. Wai Kitabul Biyu kowa shi ba ɗan kasuwa ba, da sai mu ce ko da yake yana ɗan kasuwanci ba, yana kasuwanci koyar da ɗalibai da kasuwanci kuma littattafai. Allah ya sa albarka. Sai na gaba, Hukumun Sharbin Dukhan wa Bai'ihi wa Shira'ihi, sunan littafin kenan, hukuncin sai da taba da siyarta da siyar da ta. Littafi ya guda. Don ya ji wasu suna cewa ai makaruhi ne shan tabanza bar tabanza ko. To sai littafi ya bayanin haramci. Sai Alfatawa as-Sa'diyya, bolum bolum ne masu yawa. Sai me ya ce? Lahu thalathatu dawawin khutab minbariya nafi'a. Yana da littattafai guda uku Ka ce volume guda uku na khutubobi da yayi tsara wanda na mumbari masu fa'ida. Ba shi mana zo ka ɗauka, za mu iya shanyewa ne, ina ruwanka? Duk wanda zai ɗauka ɗauka, dole sai ya zo karatu. Shi ruwa yake so ba karatu ba, sai ka bar shi ya sha ruwansa. Daga zuwa wata rana zai zauna. Na shi wannan littafin inda abin nan mai huɗu ba zai samu irin na zamanin nan, da sun daina zagin shugabanni. Dama rashin topic ne. Mala ya rubuta ma kawai zakulo topic ɗin ka zo ka gabatar da shi. Waye ba zai san idan ka ciro, sai mai irin littafin zai ce kai ga inda ya ɗauko shi ta, ko ba haka ba? In ba haka ba, rashin topic ne yake sanya kai ka zo na ga ya aka yi. Wannan satin fa jagoran APC ya zo yana so a haɗa kai, shikenan sai ka je da ba muna cewa su haɗa kan ba, me yasa ba su yi ba sai yanzu? Ba da topic, dole ya zamo wala ala zuba. To shi ma ɗayan da aka ce a haɗa kan ya zo ya yi magana, wai ba za a haɗa ba. To sai ku je ku ta yin haka, wai wai mu ba za mu sai mun gaya muku gaskiya. Gaskiya me za a gaya musu? Ba ka da topic a addinance. Sai me? Alhaqqul wadihul mubin bi sharhi tauhid al anbiya'i wal mursalin. Sai tawdihu al-kafiyati shafiya, sharhi ne na nuniya ta Ibn al-Qayyim. Yace kai walahu mu'allafatun kathira, yana da littattafai masu yawa fil fiqh, a fiqh wa tauhidi, da tauhidi, wal hadithi, da hadisi, wal usuli, da usul al fiqh, wal abahat al ijtima'iyya, da bincike bincike da yi na society, yanda za a rayu tsakaninka da makwabcinka da 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka, yayi wannan. Yace wal fatawa al mukhtalifa, da fatawoyi kala kala. Cikin ɗalibansa, malam bai ka ɗalibansa ba, babban ɗalibansa da aka ya fi ji da shi shine Ibn Usaimin. Shi yasa shi ma duk kusan hanyar da malaminsa ya ba haka ya bi. Shi yasa yake cewa hanyoyin da nake bi wajen koyarwa wajen malami na koya Ibn Sa'adi. An gane shi ma yanda ya tafsira haka haka yanda yake koyar da ɗalibai. Imamu Sa'adi yana da shi da yake karatun da yake kawai ka iya cewa markaz center ce ta karatu. To da haka ya raba mutane gida aji uku, da babban aji wanda in an zo yi musu karatu mai ƙarfi ake musu, da bincike mai yawa, da 'yan tsakiya da kuma 'yan ƙasa. Haka mala yake koyar da su. To ɗan babban aji zai iya shiga kowanne aji saboda duk ya wuce wancan karatun. In malam zai a can zai iya zuwa ya zauna. Amma ɗan ƙaramin aji malam ba zai bari ya je na biyu ba ko na uku. Na biyu ma ba zai je wancan ba, saboda me? In ya zo tsaye da ku zai. Ana zuwa kaza kaza sai ce to malam me ake nufi da kaza? Bai zo wajen ba. Dace ya haƙura in ya zo wajen sai me? To in wancan ya zo nan daman da abin da za a yi a nan ya sani. An gane ko? Sai zama masa muraja. Kai ka ce malam ya raba firamare da sakandare da jami'a cikin ɗalibansa. Yanzu da za ka yi ɗan firamare 6 ka kai shi SS2 a English, ya ji English in ba irin wancan bacci zai fara. Har a tashi, in an tashi mai ya fahimta ba abin da ya gane. To balantana shi ma ɗan sakandaren ka ɗauke shi ka kai shi jami'a aji uku, ka je ka ajiye shi. Yanzu an zo ana wani lissafi mas, ya ga wannan tsafi ake ko bokanci, saboda ya ga duk fomular da ake bayarwa shi bai ma a kwakwalwarsa ma ba ta taɓa zuwa ba ko? To haka malam yake bi da ɗalibai mataki-mataki, kuma yana da ƙoƙari wajen yadda zai shiga musu hanyoyin da zai koya musu karatu. Sannan ɗalibansa kamar yadda muka faɗa suna da yawa, cikin Ibn Usaimin ne da wanda suka kasance a waje suna da yawa wanda suka yi karatu a wajensa. Sai sa duk wani malami na ce muku a yanzu a Saudiya, in ba ɗalibansa ba ne to ɗalibin ɗalibinsa ne. Allah ya gafarta masa. Wafatuhu, mutuwarsa, wa qad usiba bi maradin shadidin mufaji. Allah ya jarabe shi da wata musiba mai rashin lafiya mai tsanani, irin wanda ta zo irin bagtatan, Cikin gaggawa ya ce an zara bidunuyi maniyatihi, wanda ko unzira, an tsoratar da shi da cewa mutuwar safa tana kusa-kusa. Haitu wa fahu al'ajal, kamar yadda Ibn Usaimin ba da lafiya, da ya rashin lafiyar mutuwa, yana da wata cuta, ya je likitoci suka duba suka ce kai, ko dai a fita da kai waje. Ya ce ina Faransa, ko kuma a nan za a iya ma aiki, amma ba can sun fi ƙwarewa sosai kaza. Ce ai gwanda na mutu a nan, ba inda za ni. Ya ce ba za ni wajen aura ba. Sai aka zo aka ce to ga wani magani, ana tunanin amma za ka iya jin sauƙi ko ka warke, amma duk gashin jikinka sai ya tsiyaye, sai ya fuzge. Ya ce har da gemu? Aka ce ya ce ina jin kunyar na haɗu da Allah ba gemu. Ya ce a bar shi kawai. Kai da za ka ce koma ba dai zan warke. Ya ce ina, yana jin kunya haɗuwa da Allah ba gemu. Abin da ya faɗa kenan. Sannan ba shi da lafiya, har dab da zai mutu, malam, azan likitoci suna mai wasiya, ka daina wahalar da kanka, ka daina fita ko ta tasu bayi. Yana kwance lokacin hajji da umara, sai ga kai sai ya fita yayi wa'azi, sai miƙe dan sai ci baba an ce ci kai, sai ya tafi, sai wa'azi rabon awa awa ɗaya, ya dawo gida ya ci gaba da kwanciya, mara lafiya ne. Wata rana dab da zai mutu ya je wa'azi, aka cika, da ya gama wa'azin ya miƙe ya juya kalla ɗan nasa ya ce da wannan ladan kake mun baƙin ciki kallon samu ɗan da yake ba da labari. Saboda haka su burinsa su isar da saƙo ko kalma ɗaya ce, saƙo na Allah, wannan ladan kawai in Allah ya kaba Allah ka tsallake, ka isar da saƙon Allah, ka fa wakilci manzan Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam, aikinsa ka miƙe ka isar da shi ga al'umma. Saboda haka kakai wasa wajen isar da saƙo. Ya ce haitu wa fahul ajal, a yayin da ajalinsa ya zo fi lailatul khamis, a ranar Alhamis, a thalith wal 20 min Jimada thaniya, a 24 na wata Jimada thaniya a shekara da uku, a shekara ta 1376. Shekara nawa yanzu kenan? Eh? 69, haka ne. Shekara 69 yanzu da barinsa duniya.
Kaga asalin monitor.
Wani kakansa ma bai kai haka ba ko?
Na.
Bi Madinati Unaiza, a dai garin Unaiza ya mutu. Yana mutuwa kuma Ibn Uthaymin ne ya karɓi kujerarsa, ya ci gaba da gudanarwa. An ba wa shi wannan malamin alƙalanci yake, shi ma Ibn Uthaymin an ba shi yaƙi, an ba shi kaza. Su ba sa son wani abu da za a ba su wanda zai shagaltar da su daga mai koyarwa. Su sun fi ganin abin yana nan, kuma duniya ta zo musu amma ba sa santa. Haka manyan malamai suke. Ibn Baz, Allah ya gafarta masa, aka yi wani katafaren gida a Madina aka ba shi, ya godiya, ya godiya, sai ce shi ma ya ba jami'a islamiyya kyauta, duk ɗalibi da waye duk sha'ani na jami'a a yi amfani da shi. Haka suke. A wannan in ka shiga cikin gari ko ka shiga wata unguwa, ka taɓa wannan gida a ce gidan malam ne, can ba gidan malam ne, gidan malam ba ce laifi ba ne, in ne ma ya da kuɗinsa bai daidai kuwa a wata da sadaka da baula da waye da ya haɗa waɗannan ababa, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don haka in ya nema da kuɗinsa alhamdulillah, sai ƙoƙari kuma cikin kuɗin nasa ya ma addini aiki, ya kasance da shi za a dinga koyo. An zo a ce kai malam da za a yi ginin nan 40,000 ya ba, 100,000 ya ba, dubu kaza, da muka ce za a yi kaza mun ce malam ga kuɗa, ya ce a ai ba shi ne mai ajiya ba, a ba wani. Da aka zo za a siyo siminti wani ne ya siyo, ba ruwan malam. Sai ka tsira malam bai ci kuɗin makamai ba. Kana zo nan gaba a ce ai duk kuɗin masallacin ba ya ce.
Na'am.
To sai ka kiyaye mutuncinka, kai abun koyi ne. Ya ce wa kattara ka atharan, ya ce wa Wa me? Wa hazanan amikan, na'am. Yace wa qad taraka atharan, ya bar gurabe, wa hazanan amikan, da bakin ciki mai yawa, fi nafsi kulli man Arafa, a zuciyar duk wanda ya san shi. Ana cewa malam ya mutu, sai hankali ya tashi. Kamar yadda Abubakar ya ce da Umar, tashi mu je mu ziyarci Ummu Aiman, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan ziyartar ta. Sai suka tafi, suna shiga tana ganin su ta fashe da kuka. Suka ce, ya ke Ummu Aiman, ya za ki dinga kuka? Baki san cewa abin da Allah ya ba annabinsa da ya karɓi rayuwarsa ba ya fi masa alkhairi da duniyar nan? Yanzu inda yake yana cikin mafi alkhairi, me abin kuka? Sai ta ce, na rantse da Allah ba na mutuwa dan annabi, ba na kuka dan annabi ya mutu, ni ina kuka ne domin wahayi ya yanki. Ka duba alkhairi, addini ba wasa a cikinsa. Wahayi ya yanke, ba wani halal ko haram da zai sauka, ba wani sako daga wajen Allah da zai sake sauka ga wannan al'umma da mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka take kuka. Sai su ma duk suka fashe da kuka, radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka idan malami ya mutu, alkhairi ya yanke. Kuma mafi yawanci malamai suka ce mutuwan malami wata musiba ce wacce ba a samun menene makwafi ko kuma abin da zai maye wannan musibar nan. Saboda mafi yawanci in kaga malam ya mutu, ɗalibinsa ya zo, sai ga yiwuwar bai kai shi ilimi ba, yiwuwar ba shi da kamewa, yiwuwar ba shi da ƙwarewa wajen wasu ababe, yiwuwar kaza, yiwuwar kaza. Har yau da gobe sai kasance malaman naku, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ru'usan juhalan, malamai ne amman jahilai. Sai a tambaye su, sai su fatawa ba da ilimi ba, sai su bata su bata. Saboda yau da gobe, yau da gobe, ilimin na raguwa, na raguwa, har ya dawo ana ɗora musu rawani. Shikenan sai da malam na'am in kai kaza. Ko je ina jin wani malami an ba shi SA a Kebbi, ya zo yana ba da saƙo ga masu baƙin ciki na an ba shi SA. Ya ce kuma an ba ni matsayi da yawa, dubban karɓa ba, kuma ga waye. Ya dinga ba da tarihinsa, da yadda yake cin abinci, da yadda yake samun kudadensa, da yadda kaga wannan me amfaninsa, me amfani? To me kake so ci kuma cikin jawabinsa? Kuma an yanzu nan kun san bashin da ake bi na yana da yawa, amma ku ne kuke gani na haka. To ni ban san me yake kira ba, a zo a biya masa bashin ko me yake so ya fara. Wallahi ina jin sanararsa ba shi wannan me yake so ya isar da shi. Ai fa ruwan wani da zancen fasilar rayuwa ka ko taka taka ce, ana bi na bashi, kai ma ana bin ka, ba ruwana da naka, ba ruwanka da na. In na mutu in biya mun za ka yi, ka samu labari ka biya. Wannan shine, Allah ya kiyaye mu. Ya ce rahimahullahu rahmatan wasi'a, Allah ya gafarta masa rahma yalwatacciya, wa nafa'ana bi ilmihi wa mu'allafatihi, Allah kuma ya amfanar da mu da ilminsa da kuma littattafansa. Amin. Wala ya ce bala amin, mu muka ce amin. Sai a darasi na gaba mu shiga muqaddimatu al-muallif insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wallahu alam.